Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 183. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji mami tana cewa sam ban damu da rashin kukan yaron ba. Haka na nannaɗe shi a cikin zanin nan na tattara na fito bayan na huta shi da mahaifar na saka a leda. Nan na ɗauke sa na fito. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Har ga Allah a lokacin babu wani tsoro a raina. Damuwa ta kawai na ajiye yaron nan na koma gida wani bai ganni ba. Sai fatan mallakar Aliyu Darma a matsayin mijina. Haka kuwa na ajiye yaron nan a bolar bayan mu kaɗan da mahaifar na wuce, ko waiwayensu ban yi ba. Ba dan ba na son shi ba. Sai dan na san wannan kawai shine mafitar da nake ganin ita ce za ta saka na tsira daga irin halin da ƙawata ta tsinci kanta a ciki. Gashi kamar wasa yau watanni kusan 7 da rasuwarta. Ina buɗe gida na shigo, baba ya fito daga ɗakin sa yana tambayar daga ina nake. Da ƙyar na iya riƙe kaina na ce masa farkawa ne, sai na dinga tunanin tamkar ba mu rufe gida ba. Shine na je na rufe. Faɗan shiga ruwa ya min kawai ya ce na wuce na je na canza kaya na sannan na kwanta. Na amsa masa da to na wuce. Ina shiga ɗaki abin da duk ya faru a cikin awanni ya shiga dawo min tamkar wani fim. Sai a lokacin na fashe da kuka wanda ban san na menene ba. Kuka na yi sosai kafin na tashi na canza kayana na kwanta. Sai dai ko baccin minti ɗaya ban yi ba. Haka na kwana ina tunani da hawaye. Washe gari ina ta jiran in ji an ce an tsinci jariri amma shiru. Tun ina a tsarge har na fara tunane-tunane. Wata zuciyar kuma na ayyana min kila ya mutu, ko kuma ruwa ya tafi da shi, ko kuma kare ya cinye shi. Kai, irin waɗannan makamantan tunanin suka ta dawo min a zuciyata. Kwana ɗaya, biyu, uku har sati babu labarin komai. Kullum kuma sai na bi ta wajen ko zan ji wani abu amma ban ji komai ba. Har aka sallami iyalai na koma makaranta. Ina ƙoƙarin kulawa da jikina sai dai bani da isasshiyar lafiya. Har dai Fatima ta lura ta matsa min sai mun je asibiti. Ita ce ta raka ni, sai dai ta banni na ga likita ni kaɗai. Hakan ya sa ban ɓoye masa komai ba ganin ƙabila ne. Shi ko bai min wani tuhume-tuhume bai sa ni yin gwaje-gwaje. Ko da na kawo masa result washe gari don ni kaɗai na koma banda Fatima, sai tabbatar min na ƙaru ne ɗan kaɗan, za a yi min ɗinki kuma za su bani magungunan da za su taimaka wa jikina da lafiyata. Hakan kuwa aka yi, komai suka yi min. Da yake akwai kuɗaɗen da Fatima ta bani akan asibitin da su na yi komai. Aka yi min har ɗinki na lallaɓa na koma gida na ci gaba da kulawa da kaina duk da dai na ci azaba. Har lokacin su iyalai na asibiti ba a sallamo su ba. Hakan sai ya taimake ni sosai. Dan na fi kwana 5 ma da yin ɗinkin sannan aka sallamo su suka dawo gida. Shakuwa mai ƙarfin gaske ta yi ƙarfi a tsakanina da Fatima. Har ina zuwa gidansu na kwana ba tare da iyayena sun damu ba. Alaƙata da Junaid kuma ta fara sauya salo. Idan ya ce na yi abu kaza zan ce masa zan yi amma kuma ba zan yi ba. Na daina sakar masa fuska gaba ɗaya. Dan bai fara fahimta ta ba har ya fara fahimta ta ɗin. Nan ya tambaye ni me ke faruwa na ce masa babu komai kawai karatu ne. Ya ce mu je wani waje yana buƙatar mu kasance a tare na ce masa a'a. Duk da ta inda ya bullo sai ya kasa gane kaina gaba ɗaya. Daga ƙarshe ma na samu babana da iyalle ne musu magana. Idan bai shirya aure na ba ne su dakatar da shi da zuwa gidanmu. Idan ya shirya kawai ya turo magabatansa kawai a yi a wuce gurin. Na yi hakan ne na san saboda a yanzu ba auren ne a gabansa ba. Cimma buri ne kawai a kan su Fatima. Gashi ya buɗe min komai kai tsaye. Sai dai ya ce na yi kaza na yi kaza kawai. A yanzu ni kuma jina nake mai ‘yanci. A yanzu ni kuma jina nake mai ‘yanci. Sannan ko me zai mun sai dai ya mun, ba zan iya cutar da Aliyu ba. Gara gara ma Fatimar dan ina jin kishinta sosai akan Aliyu. Dannewa nake yi, ko zuwa gidan da nake har nake kwana da hidimar da nake mata ina yi ne kawai domin Aliyu. Amma shi ko kallo ban ishe shi ba. Daga gaisuwa shi kenan a tsakaninmu. Tunda babana ya ma Junaid maganar sake turo iyayensa a tsaida rana sai daina zuwa gidanmu kwata-kwata. Sai ya turo abokinsa gidanmu wai ya yi tafiya ne tare da babansa zuwa ƙasar waje. Ni kuma na san ƙarya yake. Kawai dai na lura yanzu bai cika zaman garin Kano ba ne amma ban san ina yake zuwa ba. Tarayya ta da Fatima ya sa na san ainihin Junaid. Na kuma na fahimci mutanen da ya tura gidanmu akan batun aurena na ƙarya ne ba iyayensa ba ne ba. Hasali ma babu wanda ya san labarina a gidansu. Shi a matsayin bai da ko budurwa yake. Tafiye-tafiye yake yi yanzu harkar kasuwanci babansa ya saka shi farawa daga Kano zuwa Lagos. Wannan magana ta yi matuƙar tsaya min a zuciya. Kwatsam wata rana sai ga shi.
Ban yi nauyin baki ba na je na jero masa dukkan abin da na ji a kansa. Sai ya hau borin kunya da zagi na. Wai bincikensa na je na yi saboda ya saka ni a jikin su Fatima. To wallahi na yi kaɗan. Sai ya wulaƙanta ni shi babu ruwansa. Kuma daga ranar ya raba ni da Fatima tun da dai dama shi ne ya haɗa mu. Ni ko na ce masa bai isa ba, ya yi kaɗan, alaƙata da Fatima ne yanzu aka fara. Sai dai tawa da shi ta yanke. Na gaigaya masa maganganu masu zafin gaske, ni ma muka rabu baran-baran. Tun daga wannan ranar ban sake ganin sa ba har muka shiga aji na biyu na makaranta. Ina ta dai neman hanyar da zan iya samun Aliyu, duk da dai a zahiri ba za ka taɓa cewa da wani abu a raina ba sam. Kwatsam sai ga batun an cire ma Fatima mahaifa ya bullo. Wato idan na ce muku ban yi farin ciki a lokacin ba na yi ƙarya. Dan ina ganin kamar hakan wata hanyar da zan ci nasarar shiga gidan Aliyu ce. Sai dai ta ina, ban sani ba. Ina tsaka da neman mafita, Fatima ta zo min da labari mafi daɗi da ba a taɓa sanar min a duniyata ba. Wato tana so na auri Aliyu. Ya subhanallah. A wannan rana har ruwa na zuba a ƙasa na sha. Amma na dake da farko na nuna ɗan turjewa tana ta lallashi na ita kuwa. A tsakanin ne kwatsam sai ga Junaid. Bayan kuma kusan tsawon shekara guda rabona da shi. Har na fara mantawa da shi a babin rayuwata. Da farko na ji tashin hankali da ganinsa. Amma sai na dake na ce masa me ya kawo shi. Murmushi kawai ya min da faɗin Kamila kenan. Ni ke tunanin zaki ci amana? To bari na gaya miki, to bari na gaya miki. Idan har kina son rayuwarki, kada ki sake ki amince da buƙatar Fatima. Dan na san dama wannan shine burinki. Wannan gargaɗin kawai na zo na yi miki. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira, na barki lafiya. Daga haka ya juya ya tafiyarsa ba tare da ya bani damar cewa komai ba. Hankalina ya kai ƙororuwar tashi. Dan na fahimci komai Junaid zai iya aikatawa. Ni kuma har abada ban ga kuraren da zai hana ni auren Aliyu Darma ba a wannan gaɓar. Hakan na nufin dole ne na nema wa kaina mafita da kariya kenan. Sai dai ta ina ban sani ba. Haka dole na matsa wa kaina da ƙwaƙwalwata a ɗan tsakanin. Na ɗinga kai goro na ɗinga kai mare. Daga ƙarshe na yanke shawarar da zuciyata ta fi aminta da ita. Akwai wasu 'yan daba a bayan layinmu. Saboda tsoron su ko ta inda suke ba a bi. Na san ɗaya daga cikinsu a dalilin ƙawan nan tawa da ta rasu. Dan dama kamar saurayinta yake ma. Da haka cikin kasada na same shi da batun ina so su yi min aiki. Kamar ba zai amsa ba sai ya ce na faɗa masa aikin. Ƙarya da gaskiya na haɗa na faɗa masa kuma na tabbatar masa ko nawa ne zan biya. Kun san dai ɗan daba da fusata akan wanda ya sani. Cikin ɓacin rai ya ce min kar na damu ba sai na biya ko sisi ba. Ko don ƙawata za su yi min aikin. Na ji daɗi sosai a wannan lokacin. Amma don na faranta musu sai na kawo 3,000 na ba su a lokacin. Don kaf kuɗaɗe na na haɗa. Sannan 3,000 na da daraja matuƙa gaya a lokacin. Ba ƙaramin farin ciki waɗannan kuɗaɗen suka sa shi ba. Sai ma ya miƙe yana faɗa min kar na damu gobe-goben nan idan Junaid ya shigo garin Kano ko gidansu ba zai je ba. Za su yi min ram da shi insha Allahu. Dan shi ma ya taɓa masa wani rashin mutunci. So sai na ji daɗi a raina matuƙa. Haka na wuce gida ne zaman jiransu. Aiko kamar yadda ya faɗa min washe gari gab da magariba aka sallama a ƙofar gidanmu. Ko da na leƙa sai na ga wani yaro ya ce na je ɗan taure na kira na. Ko gida ban koma ba na wuce. Ina hango ni ya gaba na ci gaba da bin sa a baya kamar ba tafiyan mu ɗaya ba. Da yake duhun magariba ne babu wanda ya mai da hankalinsa a kanmu. Har bayan firamare cikin wani kangon aji da rufin sa ya yaye. Me zan gani? Junaid ne ɗaure a jikin windo ya ci duka yayi lilis ko iya buɗe idanuwansa baya yi da kyau. Abin ya min shuga na shiga kwasar dariya ina tafi. Nan ya buɗe idanuwa da ƙyar yana kallo na. Sai kuma ya murmushi ya ce, Kamila, dama ke ce kika sa aka yi min haka? A gadarance na kalle shi sosai na ce masa eh. Na maka haka ne don ka tabbatar ni ba kan wallasa ba ce. Ba ka ce za ka yi magani na ba ka kashe ni? To kafin hakan ni a yau zan yi naka a yanzu ma. Murmushi ya saki yana ramtsa idanuwansa jini na ɗiga ta sama. Kallo na yayi sosai kana ya ce Kamila kenan. Har yanzu baki gama sanin wane ne ni ba. Ba kuma ki gama sanin na fi ƙarfin ƙaramin kanki ba. Idan har zan iya ɗaukar fansa akan Aliyu Darma akan abin da bai taka kara ya karya ba da ya min. Ke me kike tunanin zan yi akan ki? Da sauri na kalle shi na tofa masa yawu a fuska tare da faɗin, babu abin da ka isa ka yi. Ko a wancan ƙaramin wasan ne da kake tunanin ka tura jikin Fatima kake ɗaukar kanka wani shege ne kai.
To da ka tura ni jikinta sai me aka yi kuma? Nan ma ‘yar dariya ya ce min, Kamila kenan, iya abin da kika sani kenan daga ni kenan. Kar ki yaudari kanki da ɗan guntun rainon da na miki na shekaru 4 kacal. Idan har kina da buri da fata da son tsira da rayuwarki, to lalle kar ki bari mutanen nan su bani da raina. Idan ba haka ba kika bari har na rayu, wallahi sai na baki mamaki ƙwarai da gaske. Ko a jikina kalamansa ba su wani daman ba. Sai ma na taɓe bakina cike da rashin damuwa na ce masa, can ta matse maka kuma wannan, bai kuma kake ci na baka na zuba. Dama ni ban maka alƙawarin barinka a raye ba, dan babu abin da za mu yi da annoba a cikin al'umma. Nan take na kalli ɗan taure na ce masa, yayana, ina so ku ɗauki wannan sakaran mu je yanzu yanzun nan mu jefa shi a ruwan can na ƙasanmu. Dan ko gawarsa zan yi baƙin ciki idan aka sallace ta aka sa mata likafani. Ɗan taure ne ya kalle ni sosai murmushi ya ce, an gama ƙanwata. Haka nake so na ga mace a dake malam ba farar kura ba. Kai ku ɗaure masa baki ta mota yanda ko nishi ba zai iya yi ba mu je. Dariya irin ta ainihin Boss Junaid ya yi. Dariyar da ta ratsa har cikin ƙwaƙwalwar kaina ta kuma tsorata ni. Amma sai na dake ina kallonsa. Idanuwansa a kaina ya ce min, lallai kin yi kuskure Kamila. Babban kuskure mako na cin amana ta. Amma ki sani kuma ki shirya ɓadda Junaid a wannan duniyar tamkar kin kashe maciji ne baki sare kansa ba. Domin akwai ajiya a duhunki a hannuna da ke karan kanki ba za ki taɓa iya hasaso menene ba. Har sai lokacin da ke za ki koma cikin duhu. Maza je ki, je ki da iya gudun da za ki iya yi ki taka irin taki rawar yadda kike so. Ni kuma zan dawo a gaɓar da ƙafafuwanki da gaggar jikinki har ma da zuciyarki da ƙwaƙwalwarki suka gaji. Kin fi kowa sanin Junaid baya barin bashin gaba. Ko ni na ɓuya ina da madadin da zai ɗaukar min fansa a kanki. Duk da maganganunsa sun min dukan guduma a saman kaina sai na taɓe baki. Cikin halin ko in kula na kalle shi na ce masa, kai ka sani wannan kuma. Sai ka bari har sai ka rayu kafin kai tunanin bibiyar bashin gabar. Yayana, na gaji da jin muryarsa a cikin kunne na, please ku ɗauke sa mu je dare na yi. A gabana suka ɗaure masa baki suka saka shi a buhu suka ɗauke shi. Ni kaɗai ce mace a cikinsu amma ko ɗar ban ji ba na bi su har bakin ruwan. Aka suka jefa shi a cikin ruwan nan ina kallo ban ji ko tausayi ba na jiya na tafi gida. Su ma suka koma wajen zamansu. Da farko abin ya dame ni don a daren ranar har mafarki na dinga yi. Amma zuwa kwana 2 da Fatima ta sake zuwar min da batun Darma, sai na manta da wani al'amarin Junaid ma gaba ɗaya. Ga dawowar mahaifiyata da ‘yan uwana a lokacin, sai kawai daɗin ya min yawa matuƙa. Haka aka sha bikina da Darma duk da dai na fahimci ba so na yake ba sam. Oho, kar ya so nin ai wanda nake masa ya wadatar. Tabbas ban wani samu tarbar arziki daga Aliyu ba a gidansa. Hasali ma ran da aka kai ni ko ganin idonsa ban yi ba. Ban ma fahimci a gida ɗaya muka kwana ba sai da safe. Al'amarin ya cizar min zuciya amma na dake na kuma daure. Na yi zaton abin zai tsaya a iya kwanakin farko-farko ne, sai na ga fa da gaske yake bana gabansa. Matarsa ce ta tirsasa shi aure na sai na kasa danne zuciyata. Shi ko ya tabbatar min akan matarsa zai iya yin komai. Ko na nutsu ko kuma na hanyar gidanmu. Don wallahi ba zai taɓa rayuwa a inuwa ɗaya da maƙiyin Fatima ba in har ya san shi. Bayan ya gama gasa min ya ce na je gidanmu. To fa babban magana hankali na sai ya sake tashi ko wata ban cika ba. Salima ko kwanciyar aure bai taɓa yi da ni ba. Bayan an maido ni sai na canza takuna akan Fatima da shi kanshi Aliyun. Na ɓoye komai a zuciyata har Aliyu ya yarda da ni ya kai gare ni kuma a shimfiɗa. A tsorace nake da sakamakon jina ba cikakkiyar mace ba da na san zai yi. Amma sai na ga bai ce komai ba. Na ga dai canji a tattare da shi na wannan yinin har ma na sati guda. Amma cikin ki bai ce da ni ba. Din ina a tsorace da hakan har na saki jikina cikin ikon Allah sai kuma ga ciki. Farin cikin samunsa kuma nake tunanin ya goge komai a ran Aliyu game da ni mara kyau. Ni ma kuma sai na sake
Ina macen da take fama da matsala a cikin gidan aurenta? Ina macen da bata isa ta ce wa namiji ya bata ya ɗauka ya bata ba? Ina macen da namiji baya ganin girmanta, baya martaba ta? Kullum sai dai wulaƙanci da hantara. Ina macen da mijinta ba shi da lokacin zama ya yi hira da ita? Ina macen da mijinta ba shi da lokacinta?
sai dai na matan waje. Ina macen da mijinta yake fita ya nemi matan waje? Ina wacce kishiya ta hana ta zaman lafiya a cikin gidan aurenta? Ina wacce kishiya ke shiga tsakaninta da maigidanta? Ina wanda mijinta yake fifita kishiyarta a kanta? Ina wanda dangin miji ko kuma uwar miji suka hana ta zaman lafiya da mijinta? Idan kin san kina da ɗaya daga cikin matsalolin da na zayyano, to Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata ta zo muku da ingantattun mallakoki wanda za su samar mana da zaman lafiya tsakaninmu da mazajenmu. Muna da mallakar da muke wa kirari da raƙumi da akala. Ku daga jin wannan sunan, kun san mallaka ce ta gasken gaske, domin ba na ba wa mai kishiya. Domin idan mai kishiya ta yi amfani da shi, to tabbas kishiyarta ta zama bora. Sannan mijinta ya daina jin daɗin kowace mace ta ɓangaren kwanciya idan ba ita ba. Muna da wannan mallakar da muke kira da baƙar mallaka. Ita wannan baƙar mallaka, in dai kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje, ko kuma matan waje suna ɗauke wa mijinki hankali, baya samun lokacinki, ki yi amfani da wannan baƙar mallakar kamar kin kulle mijinki ne, babu shi babu wata macen banza sai dai ke matarsa ta sunna. Domin da zarar zai kusanci wata macen da sunan zina, gabansa ba zai taɓa aiki ba, zai zama ba namiji ba, sai dai ke matarsa ta gida. Sannan muna da shu'umar humra. Tabbas wannan humrar shu'uma ce, domin in dai ta ɓangaren mallaka ce, to kankat ce. Sannan ita ma wannan shu'umar humrar ba na ba wa mai kishiya, domin idan mai kishiya ta yi amfani da shi ranar girkin kishiyarta, to tabbas mijin ba zai kwana a ɗakin kishiyar ba sai dai a ɗakinki. Sannan ko da yaushe zai kasance ke ce kawai a cikin zuciyarsa. Don haka mace da take so ta kama zuciyar mijinta, ta kasance ko da yaushe ita ce a tunani da kuma zuciyarsa. Ya kasance ko da yaushe yana son kusantarki, ya kuma kasance tare da ke. Ki yi amfani da wannan shu'umar humrar. Duka waɗannan mallakokin, mallakoki ne da za ki mallaki mijinki a tafin hannunki ta hanyar halak ba tare da bin bokaye ko kuma kauce hanya ba. Domin mallakoki ne da aka samo su daga ingantattun hanyoyi, domin haɗi ne na malamai. Sannan waɗannan mallakokin ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su. Muna iya aika magungunanmu har ƙasar Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi har ma da Ghana. Da nan gida Najeriya, ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.